Gaskiya da kyautatawa ta yi rana. Tarihin AA Rano, gaskiyarsa da kuma kyautatawarsa da yi wa 'Yar'aduwa. Alhaji Auwalu Rano ya fara siyar da mai a cikin galan a kan titin Gwarzo kusa da Kabuga. Wannan bawan Allah ya kasance mai aminci da gaskiya a cikin kasuwancinsa, baya taɓa ha'inci a lita. Duk wanda ya siyi galan ɗaya a wajensa zai sami lita 4 cicif. Wanda hakan ya sa wani malamin chemistry daga jihar Katsina ya amince da siyan mai a wajensa maimakon ya je gidan mai. Wata rana malamin ya zo wajensa domin siyan mai daidai lokacin da ya dawo daga koyarwa a makarantar jinya, wato School of Nursing na Kano da ke kan titin Isa Waziri. Yana dubawa ya ga ya zubar da kuɗinsa, sai ya ce masa babu damuwa, duk sanda ya dawo ya biya sa. Malamin kuwa ya cika alƙawari wajen biyan kuɗin a lokacin da ya sake shigowa Kano. Sai daga baya ya gano ashe wannan malamin chemistry ɗin ƙanin marigayi Janar Musa 'Yar'aduwa ne. Haka aka ci gaba kuwa. Ya ci gaba da sayan mai a wannan gefen titi a duk lokacin da ya ziyarci jihar Kano. Cikin hukuncin Allah, wannan bawan Allah ya zama gwamna a jihar Katsina, daga bisani kuma ya zamto shugaban ƙasar tarayyar Najeriya. Wannan malamin ba kowa ba ne, wato malamin chemistry ɗin nan shine Alhaji Umaru Musa 'Yar'aduwa, marigayi tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Yana hawa karagar mulki ya umarci kamfanin NNPC da ya fara baiwa AA Rano kwangilar shigo da mai. Ana nan labarin AA Rano ya canza. A lokacin da wasu ke sayar da mai akan farashi mai tsada, AA Rano ke sayarwa akan farashin da gwamnati ta amince da shi. Har ƙaninsa ya kora daga aiki saboda canza litar mai don samun riba mai kauri. Ya kori manajoji da dama da suka karkatar da mai. A yau cikin hukuncin Allah, wannan ɗan bumburutu mai gaskiya ya kafa kamfanin jiragen sama wanda zai dinga cazar kuɗin jirgi daga Kano zuwa Lagos akan farashi mai rahusa na 26,000 zuwa 40,000, yayin da Mass Air da Azman da Air Peace ke yin ko kuma ke karɓar naira 60,000 zuwa 120,000. Allah ka azurta mu da arziki mai alkhairi. Rayuwar mawaƙi Dauda Kahutu Rarara tana matuƙar burge ni, musamman yadda yake taimakon abokanan sana'ar shi da iyayen shi da kuma 'yan uwan shi. A ɓangaren mu na marubuta 'yan midiya da suka samu madafan iko, Allah ya ba su dama, babu mai taimakon abokanan aikin shi da za ka kwatanta shi da mawaƙi Dauda Rarara. Duk yadda baka son Dauda Kahutu Rarara ko don bambancin jam'iyya ko wani abu makamancin haka, baka isa ka kushe shi akan rashin taimakon abokanan aikin shi ba. Haka iyayen shi da iyayen abokanan shi da 'yan uwan shi, 'yan garin su da shauran mutanen siyasa, duk yadda maƙiyan shi suka sako shi a gaba, ba su iya samun nasara a kan shi saboda taimakon da yake yi. A ɓangaren mu na marubuta, 'yan ƙalilan ne waɗanda suka samu madafan iko masu taimakawa na ƙasa da su. Hassada da rowa da baƙin ciki ne suka jawo hakan, amma da sannu ko kuma da suna taimakon na ƙasa da su ma abin ba haka ba ne. Duk gwamnonin Najeriya da manya da ƙananan 'yan siyasa, babu wanda bai damu da social media ba tare da bata muhimmanci. Shi yasa kowane ɗan siyasa yana da manyan wakilai da yake naɗawa a ɓangaren media saboda muhimmancin da take da shi a wurin shi. Amma maƙarraban da ke jagorantar midiya ɗin su ne suke ƙudundune komai su cinye ba tare da suna taimakon na ƙasa da su ba. Hatta taimakon da ɗan siyasa zai yi wa 'yan midiya a ƙarƙashinsu ake yi, amma sai su hana ruwa gudu ko su karɓe kuɗin su cinye ko kuma su hana a taimaki na ƙasa da su ɗin. Daga Comrade Abba Sani Fantami.